Alaƙarka da Latifa. Ai dama ni ne nace na yi ruwa na yi tsaki a cikinta ko?
Ma'aru, me kake nufi? Alaƙa ta da Latifa ba kai a ciki, alhalin kuma kai ka haɗa ta.
Yi magana mana, it's like akwai abin da yake so ki faɗa.
Gaskiya wannan abokin naka ba so na yake yi ba, ya sha'awa ta yake yi.
Wai saboda baki da kunya Latifa, wai mijina ke so ki aura?
Ni fa ban ce komai ba. Ni ban ce ba na son bawan Allah nan ba.
Ni fa a yanzu ina ganin lokacin aure na yayi.
Dama haka aka ce mata ta tafi aiki, miji ya zauna a gidansa ya dafa abinci.
Yanzu ita saboda Allah ba za ta zauna ta dafa maka abinci ba, sai ta ɗauko wannan balagaggiya ta zo ta haɗa ka da ita a gida.
Daga yanzu wasan zai soma. Ai dole ne sai na sa yaya zargi.
Subhanallah. Wannan zamani, wannan zamani muke ciki.
Wannan irin maganganu ne kake jera mata, me kake so? So kake ita ta yarda da kai kenan?
Yanzu da abin da ya bullo kenan mama, wai zargi na yake da abokin shi Ibrahim.
Zargi kuma?
Ke ko me zai faru fa a ƙasar nan sai dai ya faru. Babu abin da zai hana an auri Ma'aruf wallahi. Ta yaya za a yi in ga abin da nake so kuma sannan in yi haƙuri da shi?
Wannan ai ba magana ba ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, Allah na. Alhamdulillah. Masha Allah. Ai kuma da zuwa na ai abin da amma ya zo inda zai dan sha iska ya dan huta din. Hello?
Hello Umma.
Ina jin ki, ya aka yi?
A'a, na zo gidan ne fa ba nan.
To kuma in za ka zo gidan mutum haka ake yi Islam, sai ka kamo hanya kawai sakakaka taho, ba za ka sanar da mutum ba?
Haba Umma. Yanzu in zan zo gidanmu a ce sai na gaya miki?
To yar masu gida. Na ji to kin zo kin tarar bana nan na fita. To shikenan sai aka yi yaya kuma.
Don Allah Umma ki haƙuri.
To yanzu dai ai na fita. Na tafi kuma sai a banni tunda na tafi inda zan sha iska ko?
Na shiga uku.
Kin ga Islam, ni fa wallahi kin san ba san zuwan ki gidana nake ba. Na gaya miki na ce ki haƙura ki daina zuwa ma. Ni da za ki haƙura ki daina zuwa ɗin ki ɗauki magana da na gaya miki, wallahi da ya fi min sauƙi. Ki zaman ki can da malamin makarantar ki.
Ni dai gaskiya zan zauna in jira ki. Tunda dai dama ina da makulli. Har sai kin dawo.
Kawai takama kina da makulli a hannu. Ba za ki gaya min in za ki zo ba, kawai sai dai in ganki a gidana. To dai kin tarar bana nan kuma ni ba in zan dawo ba. Ehe, na kuma gaya miki kin kuma ji yawwa. Ka tafi ma ba za a baka ba dan jaraba yarinya sai tsinan nan nacin tsiya. Na ce ki daina zuwa kinki. A bani in huta ai tunda na zo inda zan dan zuwa kai yau dai wuni gudan nan ai ba laifi, na san akwai dangi.
Ka yi kyau. Ka jiyo ka kalle ni. Ni ce madubanka.
To, da abin da kika ce hakan shi ne daidai. Abin da kika faɗa shi ya fi dacewa.
Amma ka san me nake tsoro?
Sai kin faɗa.
Ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata.
Amira kenan, idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje. Ai ina ganin ba daman kallo ta mace, ina da kamar ki a gida.
Ka tabbatar?
Sosai ma kuwa.
Na ji daɗi.
Ai baki da matsala ai. Ai ni kuma daga yanzu ai an gama ai batun kallon wata a waje. Ai ya kawo wannan kuma. To, kin san ni wajen aiki, wajen nema. Yanzu ina ƙoƙari in ga na fita na je wajen aikinmu kamfani kenan.
Haba, ya yi wuri da yawa. Ka bari sai an jima.
Haba. To idan ban da abinki Amira, dududu kwana nawa da yin auren namu?
Dama Umma ce ta ce min za ta zo. Akwai maganganu masu muhimmanci da za ku tattauna.
To, ai ina ganin bai kamata a ce Hajiya ita ta ɗauko ƙafa ta zo nan gidan ba. Mu ya kamata mu je mu gaishe da ita, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Mu ya kamata mu je mu gaishe da Hajiya, ba ita ta ɗauko ƙafa ta taho ba. Kuma maganar fita na kira miki, za mu yi baƙi ne daga wurare daban-daban, kuma yana da kyau in zauna a wurin a ƙulla cinikin da ni yana da muhimmanci. Ni ina ganin haka ba na ba ne, da zarar na gama abin da nake, ai ƙoƙari zan yi in dawo cikin gida.
Ba matsala.
Kar ki samu damuwa. Shikenan? Ba ta matsala?
Babu.
Ma je ai ko ki ɗan taka mu.
Umma. Umma sannu da zuwa. Umma sannu da zuwa.
Auta auta.
Na'am. Umma ina kwana?
Lafiya lau.
Ya gida?
Yar auta. Auta madangare shalele. A'a, masha Allahu. Ya.
Ina kwana?
Ina kwana Alhaji, ina gajiya. Lafiya kalau alhamdulillah, lafiya lau wallahi. Sannunku. Ha, ina fata dai ba wata matsala.
A'a, babu wata matsala Hajiya.
Allah sarki. An tabbata dai?
Ba matsala.
Ai ka san ba na son jin matsaloli ne a rayuwa, ba su da daɗi. Kai dai baka da matsala zaka ce. Ka riga ka ɗauke min ya auta, ina kai ina matsala ya irin wannan. Wallahi ni ce dai aka bari a cikin matsala, ka san rayuwa yadda take.
To ai Hajiya, ina ganin ai ba komai. Ai duk wata matsala ma taki yanzu ta riga ta kau. Hajiya, duk wanda ya ɗauki ya sukutun kamar Amira, son kowa ƙin wanda ya rasa aka baka, ai ni ina ga kin gama yi mun komai na rayuwa Hajiya.
Allah sarki.
Ba wata matsala, zancen ma matsala da kike kira da kanzin Allah da ta kau.
To ai baka ba za ka gane matsalolin ba ne kai. Kana ga dai mutum dai kai dai ka gan shi a riga kawai. Kawai yana yawo a riga, amma matsalolin nan na rayuwa an yi nan an yi can, abubuwa da sun dagule gashi nan kala kala, wallahi tallahi.
Hajiya kenan. Hajiya baki da matsala. Amira ta riga ta ga bani bayanin komai. Ta ce mun baki taɓa haihuwar ɗa namiji ba. To amma ni ina gani yanzu kakakki ta yanke saƙa. Kamar kin taɓa haihuwar ɗa ne namiji ya ɓata yanzu ya dawo.
A kai haba da Allah.
Insha Allahu.
Kai ɗan albarka kenan, ikon Allah. Haka ake so, kaga irin 'ya'yan da aka haifa tsiya na bacci, wallahi tallahi.
Idan ma da wata matsala Hajiya, ko mecece ki aiko an gama. Ko tun kai guda 100 Hajiya, in dai buƙata ce ki ta aiko ta za a yi miki ta.
Duka?
Duka za a gama miki Hajiya.
Masha Allahu. Kai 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 kai, Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
In Allah da haihuwa ta miki rana.
A ta yi, wallahi ni na ga rana haihuwa. Ni kwa na ga rana haihuwa. Allah sarki.
Ai Hajiya, da na san za ki zo ma, da akwai tanadin da zan yi miki na musamman wanda za ki tabbatar da kin zo gidan ɗanki. To ma yanzu ma ni ina ganin ba za a rasa nono a riga ba, ko ba haka ba ne? Ga ɗan wannan dole dai na san ba su da yawa. Za a ɗan Kar ki damu Hajiya.
A'a kai har haka kuma? Kai sun yi yawa ai ɗan nan.
A'a, ba
Kuɗin nan da yawa fa. Za su kai 20 fa, da yawa kuɗin nan.
Ai Hajiya, ni ba na irga kuɗi ai, duk abin da hannuna ya sa na ɗebo kawai bayarwa nake. To wannan ma Allah ya sa ragowar su ne, da sun faka Hajiya sai an baki su insha Allah.
Ikon Allah. Godiya nake to.
Ai Hajiya, idan Allah ya ko da kuɗi za a yi abin da ya fi wannan. Ai mana addu'a kuɗaɗe su zo maza. In Allah ya yarda Hajiya, sai kin shana kin yawo a iska in Allah ya yarda.
Allah ya kawo su.
Amira, sai na dawo.
To godi a ta taka maka ne tashi.
Yau.
Ai ba a ban bishe ya tafi shi kaɗai ba. A ɗan raka shi, a ɗan taka mai. I ɗan raka shi, ɗan taka mishi. Ga ina samu na ga ko nawa ne wannan. Ikon Allah shi ne abin da nake gaya wa Islam. Ana kai ki kina dawowa. Da ana nuna miki gabas kina rintsa ido kina yin yamma. Ina dalili? Yanzu da bi ne ita ta yadda ta yi irin wanda nake so, na bugi can na bugi nan, kwanan nan zaki ji suna na ya canza a unguwa. Yar banza mai kashin tsiya ta je can ta liƙe wa malamin makaranta. Sai ku je ku yi ta cin biro da takarda. Ni ina nan Allah ya rufa min asiri tunda na haifi wannan. Alhamdulillah, bari ta da ita kuma san an ɗan rage kayan karin kumallon yanzu tun da yanzu ya fita. Amira, Allah ya miki albarka yarinyar nan. Shi yasa aka ce da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. Wallahi yanzu duba ka gani. Yanzu saboda Allah ba dan Allah ya sa Islam ka mata baki ba in tsine mata ta je ta fa haka lalacewa ta ran kuma ta kare min a mai faskare. Shi yasa kawai ba zan zage ta in mata tsinuwa ba. Ba komai. Amma na samu ai.
Hello Umma. Shiru fa har yanzu baki dawo ba.
Kai. Inna lillahi. A'a. Gaskiya, gaskiya Islam kina min shiga hanci da kudindine wallahi. Gaskiya. Haba. Yanzu fi sabilillah kaffa ki bari in fyato ki fa. Wallahi ba za ki ji da daɗi ba in na fyato ki. A'a. Kin kama kin dame ni kin uzura min. Dan Allah ki bar ni in huta. Gidan Amira na zo yau zan wuni in wata ya in ɗan sha iska ni ma. To yanzu dai ai na gaya miki ni dai ba yanzu zan dawo ba. Idan kin gaji da zama kya tafi. Me dan mukulli. Tunda dai mukullin nan dai shine na kuma gab nake da in karɓi mukulli na ma a hannunki. Yawwa, kin ji na gaya miki. Da Allah kake dame ni.
Bari in tashi in tafi. Gashi yamma ta yi. Kar mijina kuma ne masa laifi. Na dawo. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum. Umma, ya na ga yanayinki ya canza kuma ba haka na fita ba fa na banki.
Wa alaikum salam Amira. Dole ai. Zauna tukunna ke. Baba. Yar uwarki ce take so ta takura min, take so ta dame ni wallahi tallahi.
Ya Islam ko?
Ita
Ki yi haƙuri don Allah.
yaushe? Tunda na samu wannan ai kun san ni abu kaɗan yake ɓata min rai kuma abu kaɗan yake sauke min shi. Yanzu ganin wannan ma sai ki ga zuciyata har ta yi sanyi wallahi.
Yawwa Umma, ki yi haƙuri.
Ha. Nayi Amira ta ci albarkacin masu albarka. Haba. Na. Yarinya sai baƙin naci. Na nuna miki, na nuna miki, na gaya miki yadda za a yi kin ƙi, to ba sai ki rabu da ni ba ki je ki rayuwar ki can tunda kin zaɓi malamin makaranta ya fi uwarki sai ki je ki zauna da shi. Haba. Ina abu. Balle mun kan ruwan nan. Lemon za ki fara bani. Zan biye mata. A ta fama.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Ƙiƙiƙaƙa. Ke kuka yin tagumi ina dalili. Yarinya na nuna miki, na nuna miki kin ƙi ganewa to me kike so in miki? Ha. Haka kawai. Buɗe min ki gani. Yawwa. Ha'a.
Wallahi kin san matsalolin Islam yawa ne da su.
Wallahi na sani, ki yi haƙuri Umma.
To ya zan yi? Ai ta ci albarkacinki. Ba komai ai. Kar ki damu. Balle min ruwa.
To.
Wani ruwa. Wani ruwa Amira. Amma Amira, ɗan sauran na dare fa.
Na'am. Yana nan a kicin Umma, yana nan na ajiye maki.
Ko da yake zuba min a miya, kin san ni da son kaza ta yi laushi a miya.
To shikenan Umma.
Ina son kaza ta yi laushi a cikin miya. In rinƙa yage ta ina cire ƙashin kawai. Ruwan roba da daɗi yake. Kina nan kina ta shan abinki. Kin san yadda za a yi wannan sauran biskit ɗin in na gama? Abin da za ki yi, ki juye min shi a leda.
A'a. Umma, akwai wani a ajiye fa. Kawai ɗauko miki za a yi a baki ki tafi da shi.
Kin san wai da daddare na riƙa yi ina jefawa. Kai, kai, arziki ya yi Amira. Wallahi ɗanka ya samu hutu ma wani abu ne. Kai kanka huta kake. Kina dai gani. Ba ki da matsala, ba ni da ita.
Babu.
To, tsakani da Allah. Haba. Allah ya kyauta. Kin san abin da nake so da ke?
A Umma.
Ba na so ki riƙa kula 'yar uwan nan taki.
A Umma, 'yar uwata ce fa, kuma ni bata mun komai ba.
To 'yar uwarki ni kuma uwarki ce. Ai uwata take dan uwa ko?
A ina?
To, madalla.
Ai ba za mu a haɗa ba.
Tunda ta yi min Amira, ai ina ga ke tunda kina goyon bayana ai ta miki.
Haka ne Umma.
To shine.
A dai haƙuri.
Na yi haƙuri da ita, amma dai ta je ta yi harkar ta. Ba na so ki riƙa kula ta. Saboda in kina kula ta tana jin laushi daga wajenki, ba zan samu biyan buƙata ba. Amma idan ta yi wajenki ta ji babu, ta yi wajena ta ji ba daɗi, to wata rana sai ta dawo kan hanya. Sai ta bi abin da nake so ɗin.
Kuma gaskiya ne Umma.
Yanzu ke kina da matsala?
A'a, ban da ita ko kaɗan.
To ni ma haka da na haife ki ba ni da ita. To don me ba zan ji daɗi ba?
Haka ne Umma.
Ha, na haifi masu kyau, ni fa ban haifi 'ya'yana don su wahala ba. Amma kullum yarinya, kullum kana lissafi ya za a yi, ya za a yi wata ya ƙare, a san me ake ciki?
Aya Islam ba ta yi kanta adalci ba Umma.
Haba. Mai min su zaki cikin firjin.
To shi ke da Umma.
Idan kika bani abincin da ci sai a bani. Ko da yake na san dai da akwai wasu ba, ai shi ne.
Akwai wasu fa.
Kai, kai. Wannan kuma in na samu na rage dama nemi leda ki juye mun. In na je gida da daddare ina zaune ina ɗan hira sai in riƙa jefa ɗaiɗai.
To shi ke da Umma.
Amira, Amira. Auta madangale shalele. Ya ɗin zangale zubu. Kai.
Halin so yakan bayyana ga mai yin soyayya. In yarda ta zamto ɗaya to ba a jayayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah.
Amma Okasha, ina ka samu abinci?
Ni na dafa da kaina.
Yanzu tsakani da Allah na fita unguwa kafin na dawo sai kai girki, ba za ka iya jira na in dawo in maka ba?
Ban yi tsammanin za ki dawo ba, shi sa ne abinci na da kaina.
Me kake nufi? Ina mata aure na fita zan je unguwa ka ce min wai baka yi tsammanin zan dawo ba? Sai dai inda wani abu a ranka.
Islam, sau nawa ina gaya miki Na san za a yi haka. Kina zaman zaman ki muna zaune a cikin gidan nan cikin aminci da kwanciyar hankali. Kawai ki tashi ki tafi ki je inda za a dinga ɓata miki rai.
Wai ya kuke son na yi ne? Na je can sun ɓata min rai. Na dawo gidana ma ina tunanin zan samu farin ciki. Kana neman ka ƙara min baƙin ciki.
To ai na riga na san za a yi haka ne. Ki zauna mana inda ake son ki. Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan nan ranki ya ɓaci. Duk wani abu da na san zai samar da farin ciki a tare da ke shi nake yi. Amma sai ki ɗau ƙafa ki tafi inda kin san wajibi ba a buƙatar ki a can. Kin san dole sai ranki ya ɓaci kuma dai ni za a dawowa.
Me kake nufi? Kar fa ka manta cewa mahaifiyata ce.
Ki haƙuri. Ba ina nufin na raba ki da mahaifiyarki ba. Na san hakan ba zai yiwu ba. Amma kar ki manta. Ni mijinki ne. Kullum ƙoƙarina a duniya na ga cewar kin samu farin ciki. Kuma kin san matsalar take faruwa. In kin je ba ta buƙatar ki je. Ba ta zuwa inda kike. Ki yi haƙuri ki jira lokaci ki ga yadda Allah zai ikonsa.
Dole ne haƙuri. Na san wata rana dole za ta canza.
Ki kwantar da hankalinki. Ki ci girki na.
Anya yayi daɗi.
Irin wanda kika koya min zai daɗi. Ya aka ji girkin maza?
Ka yi ƙoƙari.
Masha Allah. Sai ni.
Amma zo ka ƙara ci.
Ni ba sai na ci ba. In dai zan ganki kina cikin walwala, to ni na ƙoshi.
Shi yasa kullum nake gode wa Allah da ya bani kai a matsayin miji.
Ni adda godiya.
Ka ce ya samu mai mun girki kenan.
Ba ki da damuwa. Ki miƙe ƙafa kike kwance ki zan riƙa dafa in dai ina gida. In dai wannan ɗanɗanon yana samuwa shikenan ni ma na samu. Alhamdulillah, masha Allah.
Wai ke Zuwaira ba kya gajiya ne ne? Ni fa na gaji daga wannan ɗaukan ɗawainiyar naki. Na gaji, na gaji, na gaji. Eh, ita ɗin wannan wace ce?
Ƙanwar Zula dai ni ce.
Ƙanwar Zula ne?
Uwa ɗaya uba ɗaya.
To ai 'yar gida ce ita ma ai.
Sosai ma.
Ai bai kamata ki bata a waje ba ai.
Ba na so ki ƙara dawowa. Ki zaman ki a gidan mijinki, me a ciki ne ni?
Iyayensa sun kangara. Ta sa shi cikin baƙin yanayi ya shige uku har zuwa tara. Matar shi ta tsawwala ta sa shi ya takura. In akwai ranar
Hello ƙawata. Na taho layin naku, na shiga layin naku kicin layin dama ko? Amma gaskiya ban gane gidan ba. Eh, na tambaya amma gaskiya ban gane ba.
Wow, Hafsa. Kin ga inda kika yi wani kyau da ke ko kin yi fresh abinki? Anya ba wani garin kika samu kike wanka ba?
Ƙawata kenan, gara kuma? Ta an gaya miki ni da garori nake harka? Haba dai, me kika mai da ni?
Ƙawata kenan, ai sha'ani dai. Bari na kawo miki ruwa.
Okay.
Ƙawata, ƙawata. Bismillah.
Nan kin san na sha rana.
Kam dai.
A'a. Ƙawata, kada ya ce Ciki ne da ke.
Ciki kuma ƙawata, me kika gani?
Ah, to ai na ga duk jikinki ya sake ne, duk kin yi wani wannan da amma wai ni ƙawata, wata nawa ne da bikin ku?
Wata 10 kenan.
Wata 10, amma a wata 10 duk kika yi haka? Wallahi kamar ninkin yanayin yadda jikinki ya nuna kamar da kika yi haihuwar yara huɗu haka. Gaskiya ƙawata, jikinki ya yi wannan da yawa gaskiya.
Ƙawata, kin sa gabana ya faɗi. Amma kin san wani abu? Ba fa ke kika so mu faɗan maganan nan ba. Ranar na je wucewa ta ofis ɗinmu na ji ta window wani guy yana faɗan cewa ya yi expecting kafin in yi aure jikina zai quality. Yanzu kuma ya ga jikina duk ya lalace. Da ban yadda da maganarsa ba.
Abin ya yi gaskiya, kin yi wannan da yawa gaskiya. Jikin naki ya yi sake da yawa wallahi.
Yanzu dai ƙawata duk ba wannan ba, yanzu ba ni shawara, to me abin yi?
Ai ba ki san wani abu ƙawata. Su fa yanzu maza sai ana yi ana matsa ƙafa. Kin ga bai kamata a ce ko da yaushe ki nan mai kina Nana ƙirar miji ko da yaushe kina nan. Kamata ya a ce ki ɗan dinga wani haka sati 2, sati 3, ki har wata ɗaya ma. Kamata ya a ce ki ɗan dinga wani, in ba haka ba wallahi lalacewa zaki. Shi ko wata zai auro ya ci gaba da rayuwarsa. Sai ta barki da jiran yara.
Shegiya ƙawata, kwakwalwar ki na ja.
Wallahi wallahi ƙawata.
Gaskiya na yarda da maganar ki.
A nan ne zai san mutuncinki. Za ki ga har wani kula da ke na musamman, amma ko da yaushe ko da yaushe, haba ƙawata, haba. Ai sai ki ba da haba ƙawata.
Gaskiya na ji daɗin zuwanki ko don wannan shawarar da kika bani ƙawata.
Haba.
Wani garin aka samu ake wankan mana.
Gara kuma ba ki da mutunci wallahi.
To yanzu ya labarin aure?
Aure? Ni ɗin? Ki rufa min asiri. Ai zaman freedom ya fi daɗi. Yaushe aure aure ba yanzu ba.
Har yanzu dai kina nan a hafsanki da na san ki ba za ki canja ba.
Ina nan a Hafsa ta zama aure ba yanzu ba. Ko da yaushe na fi da son gyalena na kafaɗa. Daga nan na yi nan, daga nan ba wani a ajiye ni a gida, ni jiran gida, shara, ni ce wanke wanke, ni ce ni a'a ba yanzu ba.
Gaskiya ne ƙawata. To yanzu ya labari?
Laila! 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 Haba Laila, ki buɗe mana. In ma wani abin na yi, ai sai ki gaya min ko? In ma wani abin ne ya faru. Laila! Wai me haka ne ne? Ki buɗe na ce. Ki buɗe idan da wani abin dan Allah ne ki gaya min. Wai me haka ne? Laila, abin da nake so da ki in ma wani abu ne ya faru sai ki buɗe ki mun bayani. Ki buɗe ƙofar mana.
In akwai ranar yin da na sani, wannan rana ba magani, ranar da za a yi nadama kuma ba za ta amfana ba.
Ba za ki buɗe ba?
Matar mutum kabarinsa wannan haka ne, kuma kaddara babu wanda zai ƙetare mata. Matar mutum kabari da Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira.
Laila, wai har gari ya waye ne?
Gari ya waye mana, ba ga na shirya ba ma ni zan tafi ofis?
Laila, wai me ke faruwa ne?
Nasir, ga abincin ka can na ajiye maka. Na sa maka shi a cikin flax. Zan tafi ofis yanzu wajen ƙarfe 7:40 saboda bana so in yi late.
To amma dai Laila, zuciyata ba za ta natsu ta daina wasu-wasu ba har in baki gaya min me yake faruwa ba.
Nasir, ka bari in na dawo za mu yi wannan maganan. Yanzu dai ka tashi ka je kai sallah ka shirya, sai na dawo.
Matar mutum kabari na sa Allah shi ne ya kaddara. Abinda Rabbana ya hukunta shi zai faru baya jira. Sai dai akwai sannadi na faruwar wata kaddara. Matarsa ta zamsila, halayensa sun kangara.